Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da warhaka, barkanku da jimirin kallon shirinku na Tauraruwa. Shiri da ke kawo muku mashahuran mata, mata da suka yi fice a fanni daban-daban domin a ji irin tarihinsu, irin gwagwarmaya da aka sha a yayin hidimtawa al'umma. Daga bisani za mu ji irin shawarwari kuma da za su bawa na baya domin ya amfane su, su amfani rayuwarsu. Na yi babban kamu domin na daɗe ina kai neman in shigo mana da wannan baƙuwar tamu, wannan tauraruwar tamu. Ku biyo ni ku ga ko wace ce. Kamar yadda na gaya muku, mun yi babban kamu a wannan shiri na fili namu na Tauraruwa. Domin kuwa muna tare da Hajiya Balaraba Ramat Yakubu. Hajiya Balaraba Ramat Yakubu ba baƙuwa ba ce a cikin irin waɗannan shirye-shirye, kuma idan mutum yana tare da kafafen sada zumunta da kafafen yaɗa labarai, domin kuwa shahararriyar marubuciya ce wanda a yau insha Allahu za mu ji abin koyi a tattare da ita. Hajiya Balaraba, barka da shigowa wannan fili na Tauraruwa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni ce Aishatu Sule da zan jagoranci wannan shirin. Hajiya, kamar yadda kika ji na yi a shimfiɗa, za mu so mu ji taƙaitaccen tarihinki domin waɗanda suka san ki wataƙila ba su taɓa jin tarihinki ba, saninki suka yi kawai a haka.
To, alhamdulillah, ni an haife ni a unguwar Kurawa cikin birnin Kano a shekara ta 14 ga watan 9, shekara ta 1958. Yau shekara ta 67, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na'am. Kuma ni 'ya ce ga Yakubu Muƙaddas Mai Jalala da Hajiya Ramatu Gwaggo Uwani. Shi kenan ai ko?
Haka dai, Hajiya. A cikin shimfiɗarki kin faɗi Yakubu Mai Jalala.
Na'am.
Waye Yakubu Mai Jalala?
Yakubu Mai Jalala mahaifina ne.
Na'am.
Eh. Na'am.
A unguwar Kurawa?
A unguwar Kurawa.
A unguwar Kurawa.
Mu jikoki ne na Muhammadu Mai Jalala.
Na'am.
Mu gadon gidanmu jalala ake. Irin ɗinkin hannu na wandunan sarauta da sauransu. Shi ne gadon gidanmu a nan Kurawa.
Nasaba kuma fa, in za a ɗauko, in za a faɗaɗa.
Eh. To, nasaba ita ce, ina da 'yan uwa maza wanda muke uwa ɗaya, kamar General Murtala, kamar Alhaji Tijjani Labi da kuma Hajiya Magajiya, su ne yayyena. Amma uwa muka haɗa da su. Sannan ina da ƙani Ibrahim, Yakubu Ibrahim, shi kuma shi ne ƙanina. Na'am.
Na'am. Hajiya, an yi karatu na boko, na addini, na Islamiyya, wanne aka yi?
Lokacin mu babu Islamiyya, sai makaranta allo. Na yi makaranta allo a makarantar Malam Ahmadu Mai 'yan makaranta a nan Shahuci. Wanzu yanzu ita ce ta zama kamar Islamiyya da Malam Hadi yake shugabanta. Na yi makarantar firamare a Jar Ƙasa Primary School. Kuma a lokacin ina da shekara 13 aka cire ni daga makaranta aka yi min aure. Saboda mahaifina baya son makarantar boko, ba ma in ce baya so ba, gaba ɗayan gidanmu ma babu wata yarinya jika da aka bari ta yi boko a lokacin. An dai bar maza suna yi.
A wani shekara kenan, Hajiya?
Shekara 13 in kika cire ta a 1958, nawa kenan?
Daga cikin
Eh, ina jin ko 1960 60 wani abu ko?
Na'am. Wajen 1940 da na da sittin Da sittin da sittin da uku haka ko da biyar.
Yauwa, to ina jin haka ne. Yauwa. To a wannan lokacin to an cire ni, an min aure, ban iya ƙarasa karatun ko da firamare ɗin ba. Kuma wannan sani a makarantar da mahaifiyata ta yi, saboda mahaifina bai sani ba, ya jawo ɗan rigingimu wanda har ma aka sake ta da sauransu. Akan dan me isa ta sani a wannan lokacin.
A wancan lokaci.
Daga baya auren ya mutu, na dawo gida, aka kuma yin wani auren ma shi ma ya mutu. To a nan ya haƙura ya bar ni na fara shiga ajujuwan yaƙi da jahilci da na koyon sana'a. Na koyi sana'a, na koyi karatu, sannan na kuma shiga makarantar Women Center nan ƙofar Nasarawa. A nan ma na koyi, a nan na ƙarasa kama a ce firamare, har ma suka ɗan bani aiki temporary na yi, har ma na je Adult and Non-Formal Education a can Bauchi. A nan na je na yi certificate course a shekarar 1983. Wannan shi ne taƙaitaccen labarin.
To, tambayar da zan yi a nan da tunda katse miki kaman karatu aka yi, kaman ke kina da sha'awar karatun a lokacin ko kuma baki da shi ke ma?
Na'am. Haka. Ah, ina son karatu.
Na'am. To katse miki wannan karatu da aka yi shi ya janyo wannan rashin ɗorewar aure da aka yi miki na lokacin har kusan sau biyu? Kina gani yana da nasaba da haka? Tunda ke karatu kike so kuma gashi an cire ki daga makaranta sai aka yi miki aure.
A lokacin nan ina da shekara 13, so ban isa auren ba. Kuma za ki ga akwai yara 'yan mata masu wayo da dabara da ake cewa ƙwaila ne ne ko wane ne, eh. To ni a lokacin nan gaɓuwa ce, saboda ni 'yar fari ce a gurin mahaifina, a gurin mamana ce dai ina da yayye. To ba ni da wayewa irin ta 'yan mata ma a lokacin ta auren da sauransu. Kuma shi mijin babba ne, ya kusan sa'an mahaifina. Bayan an yi auren kuma sai ya dawo da ni gida ya ce gaskiya shi ba zai iya riƙe ni ba, ni yarinya ce. A lokacin da zai aure ni ba su gane cewa ni yarinyar ba ce, eh, sai daga baya.
Ba su gane, eh, ba su gane.
To wannan ba rashin karatun ne ya jawo rabuwar auren ba. Rashin ba ni da wayo, ba zan iya yin komai daidai na matar aure ba.
Wayo.
Wannan shi ya jawo. Eh.
Da kika gama wancan karatu na kamar za a ce yaƙi da jahilci ko kuma ajin manya da kika yi.
Na'am.
To sai kuma aka shiga wanne gwagwarmaya kuma na rayuwa?
Lokacin da nake wannan a Bauchi, wannan, eh, a lokacin ne aka yi gasa ta rubuce-rubucen wasan kwaikwayo.
A Bauchi. A wane shekara kenan?
A 83.
1983.
83. Ba 83 ba ne ma, 82 ne.
Da biyu.
Eh. To a lokacin ne sai malamin da yake ɗaukar mu Hausa sai ya ce na yi ƙoƙari tunda na iya Hausa sosai. Eh, kuma kin san irin wannan makarantar ta haɗaka, za ki ga ko Hausawan ma ba sa Hausa sosai. Amma ni da yake daga ƙwaryar Kano na je, na fi su iya Hausa, sai ya ce na rubuta musu wasan da za a yi kamar shirin daɓe da shi in za a yi taron makarantar. To wannan ya bani dama sai na rubuta Kyakkyawar Rayuwa. To malamin da ya ga rubutun da na yi sai ya ce gaskiya ya kamata na ci gaba da yin rubutu, saboda yanda na rubuta wannan zan iya rubuta labari. To wannan ne salar fara rubutuna.
Fara rubuce-rubuce.
Eh.
Me ya zo hankalinki, me ya zo ranki lokacin kika yi tunanin yin kyakkyawan rayuwa?
Na'am.
Abin nan ɗinki na farko.
A lokacin nan shaye-shaye sun fara bayyana.
Fara.
Eh, to na yi ne akan 'yan makaranta, aboki da aboki, wannan ya ɗauki hanyar shaye-shaye, wannan kuma ya yi karatu. A littafin abin da aka rinƙa buga min shi a Zaria, ₦2.05 kowane littafi ɗaya. In na je na buga littafi 1000 na kawo, sai na kai, sai ARD suka ce akwai matsaloli a kai. To in baki labari dai, sai da na buga wannan littafin wajen sau uku. Suna cewa ashe wai in an duba ma littafi so ake ka je ka yi gyara ka kawo a yadda da shi kana.
Ka kawo, sake amincewa, eh.
Ni kuma da sun gyara sai in je in buga. To wannan dai matsalolin na samu. To amma daga baya dai na jajirce.
A lokacin
Saboda a lokacin nan kin ga ai labarin Budurwar Zuciya ya shafi 'yan mata ne, 'yan makaranta.
'Yan makaranta.
So don haka yawanci za ki ga duk wata budurwa a lokacin da ta yi 'yan sakandaren wannan lokacin, kuma a ce in a boarding suke, to gaskiya sun karanta littafin Budurwar Zuciya.
To menene ya sa kika zaɓi wannan suna? Sunan wannan littafin a lokacin?
Na'am.
Menene ya sa, me a cikin littafin kuma da yake abin koyi ko kuma abin da mutane waɗanda ba su karanta ba yanzu, me zai zame musu abin da mahanga?
Littafin Budurwar Zuciya littafi ne na Alhaji Mai Kuɗi wanda yake aure-aure. Ya auro wannan gobe, ya auro waccan jibi, ya auro. Kuma yawanci duk wanda yake aurowa 'yan matan yake aurowa, 'yan makaranta da sauransu. Saboda yana da kuɗi, don haka yana kashe musu kuɗi, iyayensu dole su ba shi da sauransu. In aka ce da ke Budurwar Zuciya, ana nufin wanda ko da ya tsufa amma yana son abin da yawa Eh.
Budurwa zai aura, yarinya.
To a nan littafin ya samu wannan sunan. Kuma yawanci gaskiya labarin Budurwar Zuciya zan ce da ni da mahaifiyata muka rubuta. Dan zan zo in same ta in ce, ko kin gani gwaggo, me zan ce a nan, me zan ce? Ki ce a ki ce kaza, ki ce kaza. In na yi na zo na karanta mata, sai ta ce a'a, ke gyara. Kin gane? To don haka kullum ina tunanin cewar ba ni kaɗai na rubuta littafin Budurwar Zuciya ba. Eh, da ni da ita muka rubuta.
Masha Allah. Masu kallo da sauraro, kun ji yadda muka ɗauko wannan tattaunawa ko kuma hira da tauraruwanmu ta yau, wato Hajiya Balaraba Ramat Yakubu, inda na ce muku dama marubuciya ce, shahararriyar marubuciya, domin wannan littafi da muke magana a kai ni tun ina sakandare na karanta Budurwar Zuciya.
Na'am.
Duk wanda yake sakandare wannan lokacin namu ya karanta, in dai 'yan mata ne gaskiya ana sa mana shi a cikin littattafan da muke amfani da shi a makaranta. To za mu je ɗan takaitaccen hutu rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora. Masu kallo da sauraro, barkanku da dawowa daga wannan takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan ana biye da mu, muna tattaunawa ne yau da tauraruwarmu Hajiya Balaraba Ramat Yakubu, marubuciya, shahararren marubuciya, wanda muka faro da tarihinta, kun ji yadda ta taso da har ma mun shiga yadda aka yi ta fara rubuce-rubuce. Farko da littafin nan, shahararren littafin nan Budurwar Zuciya. Domin na san a lokacin Hajiya wane irin gwagwarmaya aka sha domin kiraye-kiraye, na san da a lokacin akwai wayan nan ta hannu.
Na'am.
Da kin sha kiraye-kiraye.
Eh to, mun taɓa ga, amma ba na iya Budurwar Zuciya ba. Mun taɓa tara wasiƙa waje ta kai wajen guda 10,000.
Na sani.
A kan littafi, a kan littattafan gaba ɗaya, ba wai Budurwar Zuciya ba.
Littattafan gaba ɗaya. Yanzu misali littattafai nawa kika rubuta kawo
A yanzu alhamdulillah ina da littattafai guda 10.
Na'am.
Guda ɗaya ne kaɗai bai fita kasuwa ba, amma duk guda tara suna kasuwa.
Duk wanne mahanga kika fi mai da hankali a kai?
Gaskiya na fi mai da hankali a ga zamantakewar iyali.
Na'am.
Eh. Ana cewa littattafanmu na soyayya ne, amma dai gaskiya ni nawa ina jin littafi ɗaya ne, Badariya zan ce. Na ɗan tsarma soyayya, eh.
Badariya. Soyayya a ciki.
Amma duk sauran gaskiya na yi shi ne akan zamantakewar iyali. Miji da mata, kishiya da iyalinsu.
Me yasa baki tunanin shiga fannin soyayya ba? A lokacin da kika taso babu irin soyayya ne a bayyane kamar yanzu yanda ake gani?
Gaskiya ni ban ga soyayya ba a da. Ban gani ba. Don haka yanzu in ana zancen soyayya nakan ce to ni fa koyarta na yi, ban gaje ta ba. Eh. To wannan shine dalili gaskiya. Shi ya sa duk littattafai na ya zamanto abin da Bature yake cewa reality shine a ciki.
To bari mu taɓo
Na'am.
To da kika rubuta Badariya, sai kuma kika ce kin ɗan tsirma da batun soyayya.
Na'am. Na'am.
To me ya zo kanki lokacin? Wani abin kika hango? Ko soyayya kika fara gani ya bayyana a fili tun da da a ɓoye ake bayyana shi?
Eh, to za mu ce soyayyar na fara gani, kin gane? To amma shi ma
A wane shekara kenan? Tun da
1999 aka yi Badariya.
Badariya.
Kuma shi ma soyayya ce ta Bayarabe a lokacin da Bafulatanin daji. Kin san Bayarabe yana da ƙabilancin ba zai auri wani daga waje ba.
Haka, haka.
Bafulatani yana da ƙabilancin ba zai bari ɗansa ya auri wani daga waje ba. To balle kuma aka ce Bafulatani kuma aka ce Bayarabe.
Na Bayarabe.
To kin ga akwai rigima.
Eh.
To wannan 'ya'yan da suka haifa shine aka yi soyayya.
Suka zo suka
Eh. Amma su iyayen sun yi soyayya, amma ba soyayya irin wacce za ki karanta ba. Soyayya irin wacce za ki gani ki wuce, saboda soyayya ce ta zama kamar ta ƙaddara. Eh, amma 'ya'yansu su ne suka ɗan taɓa soyayya. Shine.
To na san kamar yadda nake ta faɗa, saboda na karanta ne, na karanta wa'annan, banda wa'annan biyu, wane littafi ne ya fi fice da kike ganin cewa kin fi jama'a sun raja'a a kai har kina ta samun saƙonni ɗin?
Gaskiya Wa Zai Auri Jahila.
Wa Zai Auri Jahila.
Eh, Wa Zai Auri Jahila ya kwashi jama'a.
Na'am.
Kuma har gobe waya ake a ce da ni yaushe zan kuma fitar da shi kasuwa. Kwanan nan ma a wani kamfani.
Kwafi nawa aka buga na Wa Zai Auri Jahila?
Ai, farko na buga kwafi goma goma, 1 and 2 ne a lokacin. Na dawo na zo na buga kwafi 20 20, kuma duk a Zariyan nan. Sannan muna ganin dai idan za mu haɗa gaba ɗaya an buga Wa Zai Auri Jahila ya fi kwafi 50 50, 50,000 50,000.
50,000 50.
Tsakanin ɗaya da biyu a lokacin har kawo zuwa yanzu.
Haka.
Eh.
Wa Zai Auri Jahila?
Kuma kwanan nan ma wani kamfani ya zo yana neman mu bashi right zai yi fim ɗin Wa Zai Auri Jahila.
Wa Zai Auri Jahila?
Eh.
Me ya zo kanki
Na'am.
kika rubuta kika bashi wannan suna?
Na Wa Zai Auri Jahila?
Eh. Me kika hanga a ciki?
Eh to, tun da na fara rubutu, za ki ga duk Eh, za ki ga duk sunayen littattafai na da ake cewa controversial sunaye ne.
Dama kin ce zamantakewa ne? Sunaye.
Eh, saboda in na sawa yanzu littafina na ƙarshen nan da ban buga ba sunansa Wayyo Allah Na. Kin gane? To ina ƙoƙarin in sa sunan da zai ja hankalinki in kika ga littafin.
Hankali.
Wannan shine dalili, ba wani abu bane.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Na'am. To bari mu kalli rayuwarmu, zamantakewarmu yanzu.
Na'am.
Na aure, gidanmu, gidan iyalanmu da su makamanta haka. Ya kike kallon abin? Abu ne da ya baki sha'awa, abu ne abin haushi, koko ya kike kallon yanayin mu yanzu?
Wallahi. Ai inda akwai wani abun da ya fi abin haushi shine yanzu. Saboda yanzu 'ya'ya Sun zama su ne iyayen iyayensu. Kin gane? Kuma uwa ko uba sai ki ga abin mamaki, wai ba su isa su gaya wa ɗa abu ya yi ba. Kuma za ki ga yawanci samsam ma 'ya'yan ba sa ma tunanin ko kuma ba sa ma jin tsoron iyaye. Mu idan iyayenmu suka yi gyaran murya, ba da mu suke ba, amma tsoro muke ji, ba mu san abin da muka yi ba. Amma yanzu za ki ga wai ɗa ya tsaya ido da ido ya amsa wa uwa ko uba magana. Gaskiya ina jin tsoro. Ina jin tsoro saboda ni dai alhamdulillah ba zan bar ɗana ya yi min ba saboda yanda na taso. Kuma idan na ga kin bar ɗanki ya miki, da ke da shi in ina da dama zan yi muku magana. Ko ba ni da dama ban san ki ba sai na tofa. Wannan ya ja min baƙin jini da yawa da ɓacin rai. Ai 'ya'yana ne, ai wane ne, kin gane? Amma a yanzu gaskiya tarbiyyarmu ta taɓarɓare. Iyaye ban san ta inda suka samo wannan sauƙin da suke ɗora wa 'ya'yansu sakaci yawwa.
Sakaci ko sakaci.
Ina ga kamar wannan shi ya jawo mana taɓarɓarewar al'ada. Saboda kin san muna da kyawawan al'ada kuma addinin al'adarmu ta shiga ta kane kane a cikin addininmu.
Addini.
To idan irin wannan abin ya faru sai ki ta tunanin ta ina abin ya ɓullo. Kin gane? So ina ganin addu'a ita ce za ta taimaka mana, amma dai abin ba kyau kuma ba daɗin faɗa.
Kina ganin waɗannan halaye na 'ya'ya namu shi yake hana su zaman aure? Domin abubuwa sun ɓaci, sun ɓaci matuƙa ta fannin auratayya. Yara sai ki ga an musu aure sun kasa zaman auren. Me kike gani ya haddasa haka?
Kin san idan aka ce raino, idan ɗa yana gida yana ganin abin da yake faruwa tsakanin iyayensa, kamar yadda na gaya miki, mu ba mu ga soyayya ba, mu biyayya muka gani. So duk ɗan da bai ga biyayya ba a gidan iyayensa, dole in ya je gidansa ya kwatanta.
A gidansu.
Su 'ya'ya mazan ba su da tarbiyyar auren, ba su san meye auren ba. Su 'ya'ya matan an ce in sun je su yi wa mijin biyayya, shi mijin bai san menene auren ba. Ita da aka kawo masa ba ta san meye auren ba. To kin ga abin da zai faru sai dai inna lillahi.
Wannan.
Saboda duk gaba ɗayansu za su gurɓata mana wannan al'adar da muke da ita. Kuma duk da haka ma za su shiga cikin addininmu. Saboda babu masifar da ta yi yawan nan yanzu na wai a ce 'ya mace har za ta iya zuba wa mijinta maganin ya ci ya mutu, ko ya ci hankalinsa ya gushe ta yanka shi.
Guba, guba.
Hajiya, mu a da 'ya'ya mata ba su iya yanka kaza ba.
Gaskiya.
Kaza.
Ana yankawa ma guduwa kake.
Kin gane? Kana gudu. Da sallan nan wasu 'ya'yan in sun shiga ɗaki sai an gama yankan nama an share gurin an wanke kafin su fito. Amma a ce ƙaramar 'ya mace 'yar shekara 18.
Ni jini ma, ni jini ina ta tunƙaho a gida ina cewa zan yi malamar jinya.
Kin gani ko?
Ina ta cewa sai ga mai haihuwa, sai ga jini jina jina. Maza na gudu na ce na fasa wannan aiki.
To shi ne, amma a ce ta yanka mutum mai rai ka yanka shi, Hajiya, babu masifar da ta zo mana da ta wuce wannan.
Kin gani? To a ce yanzu la haula wala quwwata illa billah.
Kin gane? Shi namijin ya yi, ita 'ya macen ta yi, su iyayen ne ban san me suke cewa ba. Ubangiji Allah ya shirya mana zuriya, amma abin da ban tsoro.
Amin.
Kin gane? Kuma wallahi ba zan iya gaya miki menene abin da zai faru nan gaba ba. Na san bayan saboda na zo a ciki.
A ciki.
Amma wallahi nan gaba sai dai addu'a. Allah ya shirya mana su, Allah ya shirya mana su.
Amin, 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 amin.
Shi ne kawai.
To Hajiya, wane shawara za a bayar a wannan gaɓan? Saboda ko za mu samu ya faɗa kunnen wasu kunnen basira su karɓi abin nan, su karɓi irin waɗannan shawarwari, su fara gyara, domin dole akwai taku ɗaya da za a yi a fara ɗauka na gyara.
Na'am. Na'am.
Me za ki yi?
Wallahi kin ga idan ba Ɓangaren iyayen nan ne ya gyaru ba, idan ba tarbiyya aka samu ba, da abin da za a yi shirme ne, sai dai addu'a. Idan aka yi addu'a, Allah zai iya gyara mana komai, alhamdulillah. Amma wallahi Hajiya, idan ba wannan iyayen nan ne suka fara takun nan ba, to kowa zai yi takun, wallahi ba takunsu ba ne. Ba takunsu ba ne.
To sakaci ne kenan mu ta ɓangaren mu na wannan zamani, tunda mu iyayenmu sun tsira tunda sun ba mu tarbiyyar nan kuma ya ɗore.
Wallahi sakaci ne. Yawwa. Wallahi sakacin iyaye ne na wannan zamanin, saboda sun nuna wa 'ya'yansu, sun nuna wa 'ya'yan, saboda Western education ya shigo ya cakuɗa mana komai. Kin gane?
An ɗauko al'ada.
An ɗebo al'ada, yawwa, sai abin da yaro yake so.
Waje,
Ni ban taɓa jin wani abu da yake ɓata min rai ba irin a ce wai ai suna da right. Eh, suna da right, amma muna da al'ada. Kin gane? Wannan right ɗin da ake cewa a bawa yaro right, ai yana da right. Ni ban ga yaron da za ka haife shi a cikinka ka kalle shi ka ce wai yana da right. Wane right yake da shi? Ai right ɗinka shine nasa. Da a ƙauye, tunda yake su ma yanzu sun daina, ba ɗa za a ce je ka gidan wane an maka mata ba. Kuma ya je, kuma a yi auren, kuma a zauna a haihu.
Ya je zancen kuma a zauna lafiya.
Right yake da shi a wannan lokacin. So idan ba iyaye ne suka tashi suka gyara ba, kuma har yanzu za ki gani wasu gidajen sun riga sun riƙe wannan. Da wuya wani gidan ki je ki tarar da asha. Amma wani gidan kafin ki shiga ke kin san ba daɗi. Sai dai mu yi addu'a Allah ya shirya, kuma Allah ya sa iyayen su gane cewar raino ko kuma a ce ɗaukan ɗa a matsayin ɗa, ba ɗaukan ɗa a matsayin abin da za ka ajiye kada wani abu ya same shi ba.
Amin.
Kin gane? Ni dai to me ina ganin idan iyaye suka jajirce, to za a samu sauƙi.
To Allah ya sa.
Amin ya hayya qayyum.
Da wannan addu'a Hajiya, haka zan katse ki ba don mun gaji ba.
Amin. Na'am.
Za mu dawo mu ɗora idan Allah ya nufa akan sauran ayyukan da kike yi.
To alhamdulillah.
Mun gode ƙwarai.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri.
Amin ya hayya qayyum.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda tattaunawa mu ta kaya da marubuciya kuma producer ta fina-finai.
Yes. Na'am.
A cikin shirinmu na gaba za ku ji wannan ɓangaren, ba mu taɓo ko ɗaya ba. Muna fata za a kasance da mu mako na gaba domin za mu ɗora. Halin yanzu a madadin dukkan waɗanda suka sada ni da ku da kuma ita baƙuwar tamu, ni ce Aisha Sule. Ku kasance lafiya.